Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, saboda yawan kiraye-kiraye na 'yan uwa akan huɗubar Allahumma bi haƙƙi arshu arshu. To, insha Allahu wannan ita ce addu'ar arshu arshu. Addu'a ce wadda ake janta don tada sirrikan da ba sa yi. Addu'a ce da ake amfani da ita wajen kiran iska ko sarrafa iska ko sarrafa hadimi ko sarrafa rauhani. Addu'a ce da ake sarfa al'ammar da ita idan za a yi wani aiki da ya shafi kiran iska ko sulhu da iska ko saisaita al'amuran shi. Addu'a ce da ake mu'amala da ita kamar zai zama mafitahul amal na wani aiki da ake kokwanton iskarsa suna da ƙarfi ko suna zuwa da shirme ko wani sirri da za a ja wanda ake kokwanton yana yi ko baya yi. Addu'a ce da ake amfani da ita kamar wasu da suke irin masu aikin kaucika ko waɗanda suke aiki irin na nurus saba, irin aikin farin ruwa, aiki na kauci, aiki da turaruka, aiki na saruku, aiki da ya shafi janyau, aikin da ya shafi layar ɓata, aikin da ya shafi bindiga, aikin da ya shafi irin yahoo soap, aikin da ya shafi sabulai. To ga wanda yake so kada wani abu ya ɓata masa aikin ko kada ya zamana ya yi aikin bai yi ba, ko wanda ya zamana ya sami wani abu na hadimi ko na rauhani ko na iska nasa na jikinsa ko na gida wanda ya ƙi saisaituwa ko ya ƙi zuwa ko kuma an tura bai tafi ba, to insha Allahu akan yi amfani da ita wannan huɗuba ta arshu arshu. Huɗuba ce wadda mun yi zaton akwai ta a hannun malamai da yawa, to kuma sai da muka fara maganganu da karatu a kanta, sai ya zama muka fahimci mutane da dama ba su da ita. To kaga wannan yana nuna har yanzu akwai ƙarancin zurfin sani a gare mu game da ilimin asrar ko ilimin jin ko ilimin rauhan ko da sauran dai fannuka na ilimi. Domin ita wannan huɗuba huɗuba ce abokiyar tafiyar malami da almajiri da ɗalibi. Domin baya yiwuwa a aikin makaranta ma gaskiya babu ita. Yana iya yiwuwa a yin, amma inda ita za a samu sauƙin abubuwa da dama, za a fita kunyar mutane da yawa. Insha Allah wannan da ita ce huɗubar kamar yadda muka yi alƙawarin kawo ta. To bi iznillahi ta'ala mai kowa mai komai ya ba da damar kawowa, sai dai cikakken bayanai da yadda ake sarrafa ta da sauran abubuwa insha Allahu in kowa ya mallake ta to a hankali ko a cikin wasu bayanai za a ji mu dai. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai. Wannan huɗuba na da matuƙar tasiri, na da amfani musamman ga ma'abota mu'amala da iska, hadimi, rauhani, jinnu da sauran duk fannuka, kuma fannuka ne da ya kamata kowane mutum ya mallaka, kuma huɗuba ce wannan abar adanawa. Lallai insha Allah, Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To shi ma wannan sirri da muka kawo kamar yadda kuka gan shi haka, sirri ne na farin lukudi. Sirri ne na farin lukudi. Sirri ne na lukudi, farin lukudi mujarrabin na samun kuɗi insha Allahu. Wanda yake so Allah ya tara masa dukiya, ya tara masa jama'a, ya ɗaukaka shi inda jifa ko baƙar iska a jikinsa, Allah ya tafi da abin. Ya zama dai ya tara manya-manyan kuɗaɗe, ya samu rufin asiri, ya samu jarin da zai dinga harkokin shi, yana harkar kasuwarsa. To insha Allahu duk wanda yake buƙatar irin waɗannan abubuwan, to insha Allahu ga sirri mun zo muku da shi na lukudi, na samun ɗaukaka da samun dukiya da samun alfanu a rayuwa, da samun rufin asiri. To da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri insha Allahu sirri ne mujarrabi. Ana samun takardar kuɗi ₦1,000 babban kuɗin ƙasar ku. Za ka rubuta ƙaruna ƙaruna a jikinta, sai ka cika ta taf gabanta da bayanta. Bayan ka cika ta taf ɗin nan da ƙaruna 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 gabanta da bayanta, To daga lokacin da ka rubuta wannan ƙaruna ƙaruna tab gabanta da bayanta, dama ka tani turaren rose money, za ka cika ta ƙaruna ƙaruna insha Allahu gabanta da bayanta. To insha Allahu daga nan sai ka samu idon saniya guda bakwai, sai ka samu ƙayar doki, sai ka samu citta mai ƙoƙo guda ɗaya, sai ka samu tabar wiwi. Ai afuwan malamai, sirri ne na lukudi, sirri ne na dukiya. Dukkan su ka ƙone su a cikin tukunyar ƙasa. Wanda yake so ya ga kamar dukiyarsa na maye, tana hawa tana hawa tana hawa kamar dai abu a ciki, kamar yadda abu ya tafasa yake maye. To insha Allahu ita ana samun wannan tabar wiwin. Za ka shafa turaren a jikin tukunyar, za ka shafa turaren a jikin kuɗin, bayan ka gama za ka ɗiga a cikin wannan tabar na wiwi. Insha Allahu ka dafa, ka ci ko za ka sa a cikin wannan tukunyar. To kullum da safe kafin ka ci komai za ka samu madara na ruwa ka dinga shan sa da shi, kana ɗan zubawa kana sha har kwana 7 a jere ba tare da fashi ba. To insha Allahu ta'ala matuƙar ka yi haka za ka sha mamaki, za ka samu kuɗi, za ka samu abin duniya, kuɗi zai dinga shigo maka ta tafukan hannunka, ta tafukan hannun mutane. Za ka ga yadda ka san kun fayakun insha Allahu duk abin da ka taɓa haka za ka ga dukiya na zuwa gurinka. Wannan sirrin mujarrabi ne, ka daure insha Allahu ka jarraba ka ga aiki da shi, ka ga ikon Allah. Wannan sirri sirri ne na tara dukiya da tara arziki da samun jama'a da samun ɗaukaka da samun farin jini da buɗi. Wanda duk yake da wani abu da ya shafi tantama akan sirri, da Allah ga wannan sirri mun zo muku da shi na kun fayakun, na lukudin baƙan, na baƙin lukudi ko in ce farin lukudi na tara dukiya. Don neman ƙarin bayani kuma da Allah wanda ba zai iya ba ko wanda yake buƙatar kuskure ko wanda yake tsoron kuskure cikin aikin, da Allah a taimaka a yi mishi. Musamman ɗan uwanka ne, abokinka ne, malaminka ne, ƙaninka ne, yayanka ne, masoyinka ne, almajirinka ne, ɗalibinka ne, mutumin da yake nesa ne, wanda ka sani ne ko wanda baka sani ba, musulmi ne ko kiristan, matuƙar wanda duk ya aminta da ke so ka masa kuma yake neman mafita gurin Allah, yake neman kuma mafita gurinka, musamman an yi abubuwa iri-iri, kasuwa ta ƙi tsayuwa ko mu'amala ta ƙi tabbatuwa, to da Allah a gwada wannan baƙar hanya na lukudi, insha Allah za a samu mafita da rufin asiri. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai, ko a kira a 080 34 31 21 38. Kuma dukkanin waɗannan lukudai da muka bayar da wancan na sha da madara, samun mahaukatan kuɗaɗen nan da shi wannan lukudin, dukkaninsu ga waɗanda ba zai sha ba ko yake nesa, ana iya yin sa ya zama sabulu, ya zama wanka ake da shi. Musamman ɗayan ya zama sabulu ne wanka ake da shi wanda ake raba ma biyun.